Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan addu'o'in da ya kamata a yi idan an shiga damuwa. Addu'o'in da ya kamata musulmi ya yi idan ya shiga damuwa. Don haka wannan darasi ya shafi rayuwar kowane musulmi, domin babu wanda yake rabuwa da damuwa a rayuwarsa. حدثنا الوليد بن صالح الضبي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو الأسدي عن زيد بن أبي أنيسة الجزري عن يونس بن خباب الأسيدي عن نافع بن جبير بن مطعم النوفلي عن ابن عباس رضي الله عنهما. وأن حديث عبد الله بن عباس الله يقال يتوسع قريش. عبد الله بن عباس قال wato sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam yad'u, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina neman yafewa, ina neman yafewarka. Inni as'aluka al'afwa. Al'afwa shine yafewa. Mun karanta addu'a da take kama da wannan a baya. Mun yi magana akan fassarar al'afwa yadda ta zo a littafin al-nihaya ta fi garibin hadith na Ibn al-Asir a juzu ila uku shafin 265. Fal'afu mahwu zunubi, abin da ake cewa al'afwa yafewa, wato shine a goge maka laifi. Idan ka ce inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina neman afuwa gurinka, wato ina neman ka yafe min, ka goge min laifuka. Wal afiyata, kuma ina neman kuɓuta daga wurinka. Don haka al'afu da al'afiya ba ɗaya ba ne. Al'afwa yafewar laifuka da kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala, amma al'afiya kana neman kuɓuta, wanda shine abin da Ibn al-Asir ya fassara an taslama min al-asqam wal balaya. Idan ka ce ya Allah ina neman al'afiya, ina roƙonka al'afiya, wato ina roƙonka kuɓuta daga abin da rai yake ki. Ina neman Allah ka kuɓutar da ni daga duk abin da rai yake ki, shine al'afiya. Saboda haka yasa Bahaushe yake kiransa lafiya. Al'afiya lafiya, alhali al'afiya kuɓuta ne daga abin da rai yake ki, wanda shine lafiya din. Ba lafiya kaɗai ba, min al-asqam wal balaya, kuɓuta daga cututtuka, kuɓuta daga bala'o'i wanda ya shafi lafiyar jiki. Don haka yasa in an ce masa lafiya a fassara al'afiya da lafiya ba laifi ba ne, amma kalmar al'afiya ma'anarta ta fi lafiya ba, saboda ita ma'anar al'afiya ita ce kuɓuta daga duk abin da rai baya so. Abin da rai baya so yana da yawa. Akwai cututtuka na jiki din, ba su kaɗai ba ne, bala'i ba shi ma rai bai so. Saboda haka yasa yake min al-asqami wal balaya. Domin abin da yasa Imam Bukhari ya fara gabatar da wannan, saboda wannan ita ce addu'a ta rigakafi ga rayuwar musulmi. Wato ba wai za ka yi wannan addu'a ba ne lokacin da musiba ta riga ta aukula. Wannan rigakafi, idan kana wannan to Allah zai kare ka, zai kuɓutar da kai daga duk abin da ranka yake ki. Sai manzon Allah ya ce fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Saboda ka babu rigakafi ga rayuwar musulmi fiye da wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an fara gabatar da yafewa shine al'afwa. Me yasa? Saboda sau da yawa laifinmu ke jawo mana musiba. Saboda haka yasa da farko ka nemi Allah ya yafe maka, sannan ka roƙe shi kuɓuta daga bala'i. Domin bala'i ɗin kai kake jawo kanka. Ma asaba min musibatin Babu wata musiba da za ta samu face dama dan adam ya jawo ta da hannunsa. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Abinda hannuwan dan adam suka aikata shi ke jawo musiba, kuma duk da haka ma Allah ya yafe wasu da yawa. Allah shi kare mu. Allahumma inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina roƙonka yafewa, wato goge laifina, wal afiyata, da kuma kuɓuta daga cututtuka da bala'i fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Allahumma inni as'aluka al-afiyata, ya Allah ina roƙonka kuɓuta, har yanzu ne kuɓuta fi dini, ta addini na, don babban musiba ita ce musibar da ta shafi addinin ɗan adam. Saboda haka yasa farko ka roƙi Allah ya kuɓutar da kai daga musibar da take shafan addini. Allah ka tsare mu. Wa ahli, da kuma musiba da za ta shafi iyalina, don bayan musiba ta addini sai musiba ta iyali. Allah ka tsare mu. Wastur aurati, kuma Allah ka suturta al'aurata, saboda duk ɗan adam yana da aibu. Aibu ne shine al'aura, aibu wanda kake da shi inda ka gaza. Duk ɗan adam akwai inda ya gaza, wanda shi ake kira al'aura. To idan Allah ya rufe maka inda ka gaza, sai ka gama a ɗauka ba ka ma laifi, alhali akwai abin da kake ma Allah wanda shi Allah shi ya rufe shi sa ba a sani ba. Kai ta roƙon Allah ya rufe maka aibu, ya gafarta maka. Wa amin rau'ati, kuma Allah ka amintar da tsorona, abinda nake tsoro ka amintar da ni gare shi, shine amin rau'ati. Ya Allah ka aminta, ka kuɓutar da ni, ka aminta, ka bani nutsuwa game da rau'aci, wato abin da nake tsoro. A littafin hashiyar 60 da ya Allah Sunan Ibn Majah, a juzu'i na biyu shafin 441, a Shekhu Sindi ya ce idfa anni khawfan yuqliquni wa yuz'ijuni. Wato ma'anar wannan addu'a ita ce Allah ka kawar min da tsoro wanda yake razana ni, tsoro wanda yake kada hankali, yake tada hankali na. So asali a takdir shine sai a ce aminni min rawati, ala qiyasi amanahum min khawfin wa amanahum min khawfin. Sai to sai ce amin rawati maimakon min rawati. Allah ka bani amana, ka bani kuɓuta, ka bani nutsuwa, wato daga abin da ke tsoratar da ni. Wahfazni, kuma Allah ka tsare min bayni yadai, min bayna yadai, ta gabana. Allah ka tsare ni min bayna yadai, ta gabana, wa min khalfi, da kuma ta bayana, wa an yamini, ta damana, wa an yasari, kuma ta haguna, wa min fawqi, haka nan ta sama na. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, wato ina neman tsari da kai, an ukuta da min tahti, kada a nutsar da ni ta ƙarƙashina ko ta ƙasa na. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas kenan, yana bayanin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Kalim Tayyib, shine hadisi na 27, Sahihul Jami'i Kabir, hadisi na 2274. Hadisin nan yana da shawahid. Na ɗaya wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yana Kitabul Adab, babu ma yaqulu idza asbaha, hadisin Jubair bin Abi Sulaiman bin Jubair bin Mut'im har yanzu, amma ba hadisin Abdullah bin Abbas ba, hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya kare ya tasa gare su. Wanda hadisin da Imam Bukhari ya kawo a nan hadisin Abdullah bin Abbas ne. Kuma yanda hadisin muka karanta, abinda Abdullah bin Abbas ya faɗa, ya ce kana nabiyyu yad'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a. Saboda haka ba a faɗi lokaci ba, ko ba a ce ga lokacin da Annabi yake wannan addu'an ba. Amma hadisin Abdullah bin Umar ya faɗi lokuta guda, lokutan da ake wannan addu'a. Abdullah bin Umar ya ce lam yakun Rasulullah Yad'u ha'ula'i da'awati hina yumsi wa hina yusbih. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana barin waɗannan addu'o'in ba duk yamma kuma duk safiya, wato duk sa'ilin da annabi ya yammaci haka nan safiya, to annabi sai ya wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam. Su kaga Abdullahi bin Umar ya gaya mana lokutan da ake son mutum yayi addu'a ne, saboda lafuzan addu'an duka ɗaya ne. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli. Aka samu ƙari wa mali a hadisin Abdullahi bin Umar. Wa mali, wato Allah ka bani kuɓuta ta dukiya, ka kuɓutar da ni, wato ka kuɓutar da ni daga musiba a nan duniya da lahira, ka kuɓutar da ni da addini na daga musiba, wato duniya ta gaba ɗaya da iyalai na da dukiya. Sai Abdullahi bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma stur aurati, nan ma aurati. Usman bin Abi Shayba riwaya sai ya ce aurati, ya zo da jam'u, wa amin rawati, saboda ayin da ya zo cikin al'adab mufrad na ma ya taho ne a kalma ta mufrad, aurati maimakon aurati, wa amin rawati, duka kalmomi sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi 'azamatika wa a'udhu bi 'azamatika. Wannan shi ya bambanta shi da hadisin Abdullah bin Abbas, domin addu'an da muka karanta a nan wa a'udhu bika ko, amma addu'ar da Abdullah bin Umar ya rawaito wa a'udhu bi 'azamatika, ina tawassuli, ina neman tsari wato da girman ka ya Allah, kada ka ba da damar a nutsar da ni ta ƙasa na, an ubuta da min tahti. Al-Imam Abu Dawud ya kawo fassaran Waki' bin Jarrah da yake cewa ma'anar an ubuta da shi ne al-kasu, kada Allah ka nutsar da ni. Hadisin yana sunan Ibn Majah, kitabu du'a, babu ma yad'u bihi ar-rajul idza asbaha wa idza amsa. Yana sahih sunan Abi Dawud hadisi na 2349 da sahih sunan Ibn Majah hadisi na 3135 da sahih Targhib hadisi na 659. Kun ga mun samu hadisin Abdullah bin Abbas wanda shi ne al-Imam Bukhari ya kawo. Sannan ga hadisin Abdullah bin Umar. Hadisin Abdullah bin Umar ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a da safe da yamma. To kaga bai kamata musulmi ya daina wannan ba, shine rigakafi. Idan ka yi wannan addu'a da safe rigakafi ne. Duk musibar da za ta iya samun ka, imma rayuwarka, imma dukiyarka, imma iyalanka, ka riga ka nemi tsarin Allah ya kare ka da dukkan wata musiba. To idan yamma ta yi ka sake wannan addu'a, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma mu yi la'akari da kalmar Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce lam yakun Rasulullahi yad'u ha'ula'i da'awat. Manzon Allah bai kasance yana barin addu'an nan ba. Sam sam bai barin addu'an nan. Kaga kamata yayi mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya riko da wannan addu'a, addu'ar Abdullah bin Umar da Abdullah bin Abbas duk iri guda ce. Sahabi na uku shine Khabbab bin al-Aratti al-Khuzai, shi ma ya rawaito hadisin amma addu'arsa ba ta da tsayi. Yace sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma astur aurati wa amin rawati wa qbi anni dayni. Iyakan addu'an kenan. Sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, ya Allah ka suturta al'aurata, Allah ka aminta tsorona, Allah ka biya min basussuka na. Kaga abubuwa guda uku, Allahumma astur aurati wa amin rawati wa qbi anni dayni. Hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam al-Tabarani wa huwa hadithun hasan kama fi sahih al-Jami' as-Saghir, yana hadisi na 2262. Sahabi na huɗu, mutum na huɗu shine Abu Mus'ab as-Sulami, tabi'i.
Yace ya ji hadisin nan wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku, wanda cikin ku akwai Al-Hasan bin Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Al-Hasan bin Ali ya ruwaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma aqimni asrati wastur awrati wa amin rawati واكفني من بغى علي وانصرني ممن ظلمني وأرني فأري منه. Mun karanta addu'a kamar haka a baya a wannan littafin. Allahumma aqilni afarati, Allah ka kawar min da tuntube. Kaga na ma riga kafi abin da duk zai sa in tuntsire, in yi tuntube, Allah ka kau da shi gare ni. Wastur aurati, kuma ka suturta al'aurata, wa amin rau'ati, kuma ka amintar da tsorona, waqtini man baga alai, wanda yayi mugunta gare ni ka isar ne, wansurni mimman zalamani, kuma wanda ya riga ya cuce ni to ka kwato ni haƙƙi na, ka ban nasara kan shi, wa arini sa'ari minhu, ka nuna min sakayya ta, wato in gani ga wannan mutumin da ya zalunce ni. Yana Hilyatul Awliya, mujallal na 7, shafin 294. Waɗannan sahabbai mutum huɗu kenan: Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Khabbab bin al-Arat, Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin da muka karanta bai faɗi lokaci ba, wanda ya nuna kana iya wannan addu'a ko da yaushe. Hadisin Abdullahi bin Umar ya faɗi lokaci, ya ce a yi shi da safe, a yi shi da yamma. So kaga ko da kana yi a ko da yaushe, to kada ka fasa yi da safe da kuma yamma wannan addu'a ne. Wato kana iya sata a sallah, kana iya addu'a nan a ko da yaushe. Al-Imam Bukhari ya fara gabatar da wannan saboda abin da Bahaushe ke cewa rigakafi ya fi magani. Farko dai ka nemi tsarin Allah kar musiba ta aukan maka, kada ma damuwa ta zo. Roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kuɓuta daga bala'i yana da falalan gaske. Mun yi magana a kansa a baya, hadisi na 637. Akwai hadisin Salamatu bin Wardan wanda ya rawaito daga Anas bin Malik, wanda yake ba da labarin wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, ayyu du'a'i afdal? Wace addu'a ce tafi daraja? Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah yake: sallallahu al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Ka roki Allah yafewar laifi da kuma kuɓuta daga musibu a nan duniya da lahira. Wannan addu'a ita ce tafi daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. So ka roki Allah yafewa, kuma ka roki Allah ya maka kariya, wato daga aukuwar musiba da fitina ta rayuwa nan duniya da kuma lahira. Washe gari mutum ya sake dawo: ya nabi Allah, ayyu du'a'i afdal? Wace addu'a ce ta fi? Sai manzo Allah yake: sallallahu al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Ka roki Allah yafewa, kuma ka roki Allah kuɓuta daga musiba ta duniya da lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mar dalili, ya ce: fa idza u'tita al-afiyata fi dunya wal akhirah faqad aflahta. Ai idan an baka yafewa, aka baka lafiya, aka baka kuɓuta daga musibar duniya da lahira, to ai ka tsira. Wanda shine daɗin rayuwa. A riwaya ta al-Imam Tirmidhi, mutum ya sake dawowa sai da ya zo karo na uku, kwanaki uku a jere. Fa qala lahu mislu zalika, manzo Allah ya gaya mishi haka. Sannan sai ya ce masa: fa idza u'tita al-afiyata fi dunya wa u'titaha fil akhirah faqad aflahta. Idan aka baka kuɓuta daga fitina ta rayuwar duniya, aka sake baka wannan kuɓuta daga fitina ta lahira, to ai ka tsira. Yana Sunan Ibn Majah, babu du'a'i bil afwi wal afiya, hadisi ne wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa babu wata addu'an da tafi daraja ga musulmi kamar wannan addu'a da muka karanta. Babu wannan addu'a mai yiwuwa. Shi yasa Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin addu'an nan da safe da yamma, saboda babu addu'an da tafi ta daraja. Kana roƙon Allah ya yafe maka, kana roƙon Allah ya kare ka daga musiba ta duniya da lahira. Wanda wannan shine babban garkuwa ga musulmi.
Wannan ita ce babbar garkuwa ga musulmi, domin babu mai iya kare ka daga musiba in ba Allah ba, babu mai iya ba. Kuma wannan addu'ar baka daina yin ta ba, kana yi da safe kai da yamma, kai da safe kai da yamma. Kaga mutum bai saki jiki da cewa ya samu tsaro ba, bare ya dogara da shi. Yawaita addu'a din yana ƙara tawakkalinka ga Allah, yana tabbatar kana nuna ma Allah kai ba za ka iya kare kanka ba in bai taimaka maka ba. To kaga yana ƙara maka imani da Allah, yana ƙara ma tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ba da misali da hadisin Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, allimni shay'an ad'u bihi, ka koya min wata addu'a da zan riƙa yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallallahu al'afwa wal afiya, ka roki Allah ya yafe maka, ka roki Allah ya baka tsaro, ya ma kariya daga aukuwar musiba. Abbas ya ce, summa ataituhu marratan ukhra, na sake dawowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, nace, ya Rasulullahi, allimni shay'an ad'u bihi. Tana yiwa Abbas bai gamsu da wannan bayanin ba, yana ga kamar akwai addu'an da tafi shi tafi wannan. Ya sake dawowa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana sai manzon Allah ya ce, ya Abbas, ya amma Rasulillah, ya Abbas, ya babban manzon Allah. Me yasa ya faɗa? Saboda yana tuna wa Abbas, ya ce, ai na san kai babbana ne, idan ma akwai addu'ar da zan ba wani bai kamata a ce na hana ka ba. Shi yasa ya kira ya amma Rasulillah, ya babban manzon Allah. Manzon Allah yana nuna masa in ma akwai wanda zan magata bai wuce kai ba fa. Sai ya ce masa, sallallahu al'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya sake gaya mar wannan, ka roki Allah kukuta daga musibar duniya da ta lahira. Wannan ita ce addu'a mafi daraja, wanda shi yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son kai, baya ware wasu saboda na jikinsa ne ya koya musu wata falala ya ƙyale sauran al'umma. La, saboda me? Saboda Rasulullahi ne ilal alami, manzo ne na Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya, zuwa ga talikai duka ‘yan adam. Idan manzo Allah ya yi son kai, to bai isar da saƙon Allah. Saboda haka yasa duk abin da manzo Allah ya koya mana waje, shi ya koya mana gida, babu bambanci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kuma hadisin Aisha wanda shi ma mun ba da misali da shi a baya. Aisha take tambayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullahi, gashi muna watan Ramadan, da Allah zai nuna min daren Lailatul Qadr, wace addu'a kake gani yafi dacewa in yi? Kaga daren ijaba ke, daren Lailatul Qadr dare ne na ijaba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuli, sai ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kaga nan ma manzo Allah ya koya mata ta roki Allah ya fewa game da laifuka. Mun ba da misali da hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da addu'a mafi daraja, wato ita ce ka roki Allah ya yafe maka, kuma ka roki Allah ya tsare ka daga fitina da kuma musiba ta duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba. حدثنا علي بن المديني قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن المخزومي قال حدثنا عبيد بن رفاعة الزرقي عن أبيه. عبيد بن رفاعة الزرقي يقرأ حديث لغا mahaifinsa shine Rifa'atu bin Rafi'in az-Zuraqi. Rifa'atu bin Rafi'in az-Zuraqi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ba da labari ya ce, lamma kana yawm Uhud, a lokacin da ranar yaƙin Uhud ya kasance, ranar da aka yaƙin Uhud, wanda shine yaki mai tsanani da ya auku ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kafirai sun taho har Madina. Wanda ya tafi Madina ya ga dutsen Uhud, ya ga inda wato aka yi wannan yaki Tsakanin gurin da Madina, wanda yanzu duk ya haɗe, duk gari guda ne. Kafirai har sun iso Madina, saboda haka an samu tashin hankali ƙwarai. Yace wanka fa'al mushrikun, kafirai sun kawo hari. Wanka fa'a ma'anarsa agara mushrikun ala muslimin, kafirai sun kawo hari akan musulmai, sun riga sun iso Madina. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masahabbai: istawu, ku daidaita sahu, hatta usniya ala rabbi azza wa jalla, har dai in yi yabo ga Allah mahalicci na mabuwayi mai ɗaukaka. Fasaru khalfahu sufufa, saboda haka sai sahabbai suka yi sahu sahu a bayan shi. Me za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a zai, amma duk sun yi sahu a bayan shi, sahu na yaki. Ba wai yana nuna idan ana buƙatar addu'a sai a yi sahu kawai a yi addu'a bala, sahu ne na yaki. Saboda akwai hadisai da yawa da suka tabbatar da falalan addu'a a lokacin da aka yi sahu, lokacin da za a gwabza yaki tsakanin musulmai da kafirai. Fasaru khalfahu sufufan, saboda haka sahabbai sun kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sahu sahu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: Allahumma lakal hamdu kulluhu, ya Allah, yabo gaba ɗayansa ya tabbata gare ka. Allahumma la qabida lima basatta, ya Allah, babu mai riƙe abin da ka sake. Wala muqarriba lima ba'adta, kuma babu mai matso da abin da ka nisantar. Wala muba'ida lima qarrabta, kuma babu mai nisantar da abin da ka matso da shi. Wala mu'tiya lima mana'ta, kuma babu mai bayar da abin da ka hana. Wala mani'a lima a'taita, kuma babu mai hana abin da ka riga ka bayar. Kaga sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yabo ga Allah, shi yasa ya ce hatta usniya ala rabbi. Wannan shine ladabin addu'a, ka fara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin nan ka roke shi. Sai manzon Allah ya ce: Allahumma bsut alaina, ya Allah, ka shimfiɗa mana, min barakatika, wani sashi na albarkokinka, wa rahmatika, da kuma rahamarka. Ka shimfiɗa mana wani yanki na albarkokinka da kuma rahamarka. Abu Mansur As-Sa'alibi shine da littafin Fiqhul Lugha, wanda ya rasu a hijira ta 134, shekararsa 1306 rabuwarsa da duniya. Allah ya masa rahama. Akwai bambanci tsakanin da za a tambaye ka me bambancin albarka da rahama. Annabi ya roki duka: Allah, ka shimfiɗa mana wani yanki na albarkokinka da kuma rahamarka. Me ya bambanta su? Don akwai misali, kamar misali lokacin da muke tahiya, wanda shi Abu Mansur ya ba da misali da wannan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah, kai albarka ga Muhammad, Allah, kai albarka ga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da albarka da kuma rahma? Yace usbit lahu wa ajin ma a'taytahu min at-tashrif wal karama. Wato rahama kyauta ce ta Allah ga bawa, albarka kuma fa dawwamar wannan kyautar. Saboda haka albarka tana gaba da rahama, albarka tana gaba da rahama. Yace tutlaqu aidan ala ziyada. Rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya baka rahama ɗaya, amma ya dawwamar da rahamar shine albarka. Rahamar kuma ta hayayyafa babu iyaka shine albarka. Saboda haka albarka ta fi rahama yawa hatta a sashen larabci, bare kuma ta bayani yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce albarka, to ana nufin rahamar Allah da ba ta da iyaka, rahamar Allah da take hayayyafa da babu iyaka. Kuma in ka lura, saboda yadda musulmai suke wannan salati ga manzon Allah tun zamanin sa har yanzu, Allahumma barik ala Muhammad, Allah kai albarka ga Annabi Muhammad, sai ya zamanto ba a taɓa ɗan adam mai albarka kamar manzon Allah ba, saboda har yanzu wato darajar ta ƙaruwa take. Babu ɗan adam a halittar mutum wanda ya samu karama, ya samu ɗaukaka, ya samu karɓuwa wajen mutane kamar manzon Allah, babu shi. Saboda in ka lura, ko kai kaɗai Sau nawa kake wa manzon Allah addu'a? Sau nawa kake tuna shi a rayuwarka? Ba ka yin sallah sai ka yi iqama akwai shi, sai an yi kiran sallah akwai shi. A sallar ka in baka yi ma tahiya ba, sallar ba ta yi ba. In ka yi tahiyar dole sai ka yi salati ga manzon Allah. In ka ce bari in yi sallah babu salati, sallar babu ita. Saboda ka dole ka yi wa manzon Allah salati. Wannan sallah in ka ɗauka biyar ake, ba ma nafila. To nafila raka'a nawa kake a rana? Shin kana wa mahaifinka wannan addu'a inda kake wa manzon Allah? Ina, babu dan adam da ake ma addu'a irin manzon Allah. Saboda ka sai ya zama wannan din ya tabbata rahamar da manzon Allah ya samu rahama ce mai albarka. Rahamar ta ma ɗara rahamar da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ake cewa kama barakta ala Ibrahim. Sai ya zama to Allah ya karɓa, sai ya zama to albarkan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, albarkan ta ɗara albarkan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu. Manzo Allah ya ce, Allah ka ba mu wani yankin albarkanka da rahamarka wa fadlika da falalarka. Me falala? Wato shine ƙari. Ya kamata mu bambanta rahama da falala. Rahama da falala, falala ita ce ƙari. Falala ita ce ƙari. Allah ya baka abin da zaka ci ka ƙoshi, to ka samu rahamarsa. To amma sai aka ƙara maka da buhu uku ko biyu ko huɗu har ma ka ajiye a kicin. Wannan falala ne ko? Falala ne. Bayan ma buƙatar ka amma ƙari akan abin da kake buƙata shine falala. Saboda shi Allah in ka roƙe shi rahama ka ƙara da falala. Babu wanda ake ma wannan roƙo sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kadai ke iya baka ya ƙara ma. Allah ka ƙara mana rahamarka. Wa rizqika da arzikinka. Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqima. Ya Allah, ina roƙonka ni'ima mai dawwama. Allazi la yahulu wa la yazul, wanda bai canzawa kuma bai gushewa, babu canji baya karewa. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawm al-aina. Ya Allah, ina roƙonka ni'ima a ranar buƙata. Ita ce ranar buƙata, ita ce ranar kiyama. Wal amna yawm al-harbi, da kwanciyar hankali a ranar da yaƙi ya same mu. Allahumma a'izan bika, ya Allah muna neman tsarin ka min su'i ma a'taitana, daga munin abin da ka ba mu, saboda Allah yakan baka abu amma cikin abin kuma ya zama akwai sharri. Domin kowane abu Allah ya baka, wannan abin in baka yi dace ba yana iya canza ma ya zama sharri. Allah ya baka dukiya, ita dukiya tana tafe da abu biyu, akwai alheri akwai sharri ko? Saboda haka kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da Allah ya baka ya kare ka daga sharrinsa. Wa sharri ma mana'ta minna, ko muna neman tsarin ka daga sharrin abin da ka hana mu. Shi kansa abin da Allah ya hana ka shi ma yana da sharri. Idan Allah ya baka abu, wannan abin akwai sharri akwai alheri. Idan Allah ya hana ka abu, hana ka da yayi akwai alheri akwai sharri. Ta yaya? Misali, ya baka dukiya, to dukiya tana da alheri tana da sharri, saboda zaka iya amfani da ita wajen neman lahira, zaka iya amfani da ita ka rasa aljanna. Kaga akwai alheri akwai sharri. To idan Allah ya hana ka dukiya fa, hana kan ma akwai sharri. Ya akai? Saboda akwai hasada. Kayi kayi baka samu ba, ga sa'anka ya samu dukiya fiye da kai, kai ka rasa. To rasa wanda kai sharri ne, domin zaka koma hasada gare shi. In kai hasada ya zama sharri, in kai bakin ciki ya zama sharri. Kuma duk sa'ilin da ka gani sai ranka ya ɓaci, ya aka yi wani ya samu ni ban samu ba. Kaga halaka ta samu dan adam. Allah kare mu. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma habbib ilaina al-iman, ya Allah ka kaunatar mana imani, ka sa mana son imani. Dan kyauta ce ba kowa yake samu ba. Allah ka samu mu samu wannan kyautar. Ka ji kana son imani a zuciyarka, wannan kyauta ce mai girma. Allah ka sa mana son imani, wa zayyinhu fi qulubina, ka ƙawata imanin a cikin zukatanmu, wa karrih ilaina al-kufra, Allah ka kyamatar mana kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyana da sabon Allah. Ka sa zukatanmu su riƙa kyamar kafirci da fasikanci da kuma sabon Allah. Waje Allah min ar-rashidin, Allah ka sanya mu cikin shirye. Allahumma tawaffana muslimin, Allah ka amshi rayukan mu muna musulmai, wa ahyina muslimin, kuma ka raya mu muna musulmai, wa alhiqna bis salihin, Allah ka hada mu da mutanen ƙwarai a kiyama. Gaira fazaya, Ba masu bakin ciki ba, wala maftunina, kuma ba waɗanda aka fitini aqidar su ba, domin wani yana samun fitinar aqida kafin ya mutu. Allah ka tsare mu. Allahumma qatilil kafara, ya Allah ka la'anci kafirai, alladhina yasudduna an sabilika, waɗanda suke kange mutane su hana su bin hanyarka, wa yukadzibuna rusulaka, kuma suke ƙaryata manzanninka, waj'al alaihim rijzaka wa azabaka, Allah ka sanya musu arrijzu da al'azabu. Ne bambanta su? Nan ma malamai sun yi saɓani akai, domin kalma ta arrijzu ta zo a cikin Alqur'ani, kam haka nan kalma ta azaba, kamar misali a Suratul Baqara aya ta 59, Allah yana magana akan Banu Isra'il: fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna 'ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i, rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Mun saukar da arrijizu akan Banu Isra'ila saboda fasikancin su. Menene arrijizu? Shi Abdullahi bin Abbas ya ce da arrijizu da al'azabu ma'anarsu ɗaya. To amma wasu malamai suna ganin tunda har ya taho arrijizu ta zo, al'azabu shi ma ya zo, kuma gashi sun haɗu a addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna ba abu ɗaya ba ne. Da a ce abu ɗaya ne, manzon Allah ba zai maimaita shi ba. Arrijizu da al'azab, al-Imam Tabari, in ka duba tafsirin wannan aya ta Suratul Baqara, ya kawo dalilai da suke nuna arrijizu shine al'azab. Yace wa qad dallalna ala anna ta'wil ar-rijzi al'azab, mun kawo dalili da ke nuna cewa da ar-rijz da al'azab ma'ana su ɗaya. Amma akwai fahimtar da take nuna ar-rijz shine annoba. Allah yakan saukar da annoba saboda yawan zunubi, ar-rijz. To akan wannan fassara malamai da yawa suka tabbatar abin da ake nufi da ar-rijz shine annoba da Allah ke saukarwa saboda an saba mishi, sabanin azaba ta hallaka mutane. Annoba dalilin ta saboda sabon Allah, wanda har yanzu muna gani, saboda yawan sabon Allah sai Allah fito da wasu cututtuka tamfar annoba, a rasa yadda za a yi a magance su. Wanda shi ake nufi da arrijizu. Wanda azaba kuwa tana iya zuwa kai tsaye ga 'yan adam, kamar girgizar ƙasa ko wutan dutse da sauransu. Yace azabullahi jalla sana'uhu asna'un mukhtalifa. Al-Imam Tabari ya ce azabar Allah ba iri ɗaya bace, iri iri ne. Akwai nau'in da ake kiransa ar-rijzu. Wannan ar-rijzu din wato yana iya ɗaukan ma'anar at-ta'un, wanda shine annoba wanda Allah ya saukar da shi ga Banu Isra'il. Wa ja'izun an yakuna ghayruhu, yana iya zama kuma wani nau'in azaba ne. Don haka idan mutum ya fassara ar-rijzu da al-azab ma'ana guda, bai saba ba, bai laifi ba. Idan ka fassara ar-rijzu annoba, al-azab azaba, nan ma baka yi laifi ba. Wato duka an samu malamai da suka yi bayani a kansu. Wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da aka yi yaƙin Uhud kenan. Manzo Allah ya karasa da Allahumma qatilil kafara, ya Allah ka la'anci kafirai. Idan aka ce qatil ana nufin la'anta. Allah ka la'anci kafirai, alladina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi, ilahal haq, abin bauta wato na gaske shine ilahal haq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan a ƙarshen addu'arsa. To qala Aliyu, al-Imam Bukhari ya ce Ali bin al-Madini shine ya rawaito hadisin. Ka duba farkon hadisin, Ali bin al-Madini ya ce wa sami'tuhu min Muhammad bin Bishr al-Abdi. Wannan hadisin na ji shi wajen Muhammad bin Bishr al-Abdi, wa asnadahu, kuma ya bayyana isnadin hadisin. Sai ya ce wala aji'u bihi, amma ban iya kawo shi, na manta. Wannan adalci ne na malamai, adalci ne na malamai. Ya taɓa jin isnadin hadisin ta wajen ta bakin wani malami, amma ba zai iya kawo isnadin ba, amma dai ya kawo wannan. Wallahi alhamdu, hadisin wannan addu'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ta inganta. Yana Sahihu Fiqh Sira, addu'ar nan tana Sahihu Fiqh Sira, shafin 264, kuma hadisin yana al-Musnad na Imam Ahmad, yana Sahihul Adab kamar yadda muka karanta shi a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'ar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Manzo Allah ya roki Allah ya ba su nutsuwa a lokacin da ake yaki, wato yaƙin nan da za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba ya ga cewar Babban abin tashin hankali shine kafirai sun riga sun iso Madina. Saboda haka jama'a suna razane, musulmai sun firgita, hankalinsu ya tashi. Babban abin da yake ba da nasara a lokacin yaƙi shine mutum ya samu karayar zuciya. Manzon Allah sai ya roki Allah ya cire wannan karayar zuciya din daga wato zukatun sahabbansa. Allah ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa da yarda da hukuncin Allah da sha'awar aljanna da kyaman kafirai. Idan aka samu wannan, to ba za su damu ba. Wannan yaƙin wato za a iya cin nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a lokacin da za a yi yaƙin Uhud. Ya roki Allah subhanahu wa ta'ala wato nutsuwa ga musulmai. In ka lura cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa amin, yana cewa wal amna yawmal harbi, wal amna yawmal harbi. Allah muna roƙonka amana, shi ne kwanciyar hankali a ranar da ake yaƙi. Kai za ka ɗauka kamar ba zai yi ba, kuma ya yi. Domin a ce yaƙi ya shigo har gari amma kuma an samu kwanciyar hankali, za ka ɗauka ba zai taɓa yiwa ba. To amma Allah sai ya gaya mana ya yi, ya sa a cikin Ƙur'ani. Allah ya saka wannan a cikin Alƙur'ani don ya tabbatar maka abin da manzo ya roƙa haka ne. In ka dubi suratu Ali Imran aya ta 154, Allah yake summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum. Wato sai Allah ya saukar da kwanciyar hankali. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, min ba'dil ghammi, bayan da kuna cikin bakin ciki, damuwa, bacin rai, tashin hankali mai yawa, sai Allah ya saukar da amanatan, Allah ya saukar da kwanciyar hankali. Sai manzo Allah ya ce nu'asan, har ma gangadi kuke. Yanzu ka taba jin a ce ana filin yaƙi mutum yana gangadi? Ai ba zai yiwu ba. Ko ka yi kwana 10 ba ka yi bacci ba, a ce yanzu an tsaya filin yaƙi kai gangadi, ba zai yiwu ba. Kama ga sahabban manzon Allah sai gangadi suke. Allah ya ce yaghsha ta'ifatun minkum, yaghsha ta'ifatan minkum, gangadi yana mamayan wani yanki cikin ku. Kuma lokacin da aka zo yaƙin Uhud, saboda haka sa Imam Bukhari ya kawo hadisin, ya kawo addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 4562 a Jami'us Sahih, hadisin Abu Talha, Abu Talha mijin Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik. Abu Talha ya ce gashina nu'asu wa nahnu fi masafina yawma Uhud, gangadi ya mamaye mu muna sahun yaƙi a ranar Uhud saboda addu'ar manzon Allah. Ga kafirai a gabansu amma kuma sahabbai suna gangadi. Nan take Allah ya amshi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha ya ce faja'ala sayfi yasqutu min yadi, takobi na sai ya faɗi, sai sun kayan ɗauka, takobi ma faɗuwa yake. Wa akhudhu wa yasqutu, in na ɗauka kuma can jima sai ya faɗi, sai sun kayan ɗauka. Kafin a yaƙi kaga kwanciyar hankali ne yanda Allah Annabi ya roƙa kuma Allah ya baki. Hadisin yana sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Sahih Bukhari. Akwai bayanin Anas bin Malik da yake cewa Abu Talha ya gaya masa gashina wa nahnu fi masatina yawm Uhud, annahu kana fi man gashahu nu'as yawma idhin. Wato Abu Talha yana cikin waɗanda gingidi ya kama sahabbai suna filin yaki. Yana cewa faja'ala sayfi yasqutu min yadi wa akhudhuhu wa yasqutu min yadi wa akhudhuhu wa ta'ifatul ukhra almunafiqun. Sai ce amma akwai wani yanki na musulmai da suka zo yaƙin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a suratu Ali Imran bai ce sahabbai gaba ɗayan su gyangyaɗi ya same su ba. La, ya ce yaghsha ta'ifatan minkum, gyangyaɗin ya mamaye wani yanki ne daga cikin ku sahabbai. Saboda lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu, munafikai sun fito daga Madina tare da sahabban manzon Allah. Su waɗannan munafikai duk abin da manzon Allah yake ina ba su yarda ba. Saboda haka a cikin fargaba suke, a cikin tashin hankali suke. Shi ne Abu Talha yake cewa to ga munafikai laysa lahum hammun illa anfusuhum, ba su da wata damuwa face rayukansu, don haka sun kasa gengedin, sun kasa wannan gengedi kuma ba a yaƙin da su ba, saboda haka sun juya sun tafi. Hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na dubu uku da Da 8, wanda Ibn Kasir ya ƙara da bayani cewa kar ma ka ɗauka wannan shine karo na farko da Allah ya ba mu sahabbai kwanciyar hankali za a yi yaƙi. La, wannan ya faru a yaƙin Badar, wanda shine yaƙi na farko. يقول تعالى ممتنا على عباده فيما أنزل عليهم من السكينة والأملة، وهو النعاس الذي غشيهم وهو مستلئم السلاح في حال همهم وغمهم. An tafi yaƙin Badar, Allah ya magana a kai, wanda magana akan yaƙin Badar kuma ta zo ne a Suratul Anfal, yana aya ta 11. Kaga a Suratul Baqara, a Suratul Ali Imran aya ta 154, Allah ya ba da labarin gengedi da sahabbai suka yi a yaƙin Uhud, amma a yaƙin Badar fa a Suratul Anfal aya ta 11, id yughashshikumun nu'asa amanatan minhu, wanda Allah yana magana ne akan gyangyaɗin da ya samu sahabbai a lokacin da aka tafi yaƙin Badar. Me yasa Allah ya saukar da gyangyaɗi gare su? Amanatan minhu, saboda kwanciyar hankali da Allah ya saukar daga wurinsa, wato ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Wanda yana cikin hikimar da ta sa Allah ya sa su gyangyaɗi don a samu kwanciyar hankali, babu gudu lokacin da za a gwabza wannan yaƙin. Abdullahi bin Mas'ud ya ce an-nu'asu fi qitali min Allah wa fi salati min ash-shaytan. Idan aka je yaki sai ka ji gyangyaɗi, to wannan kyauta ce daga Allah. Amma idan ka tsaya sallah sai ka ji gyangyaɗi, to wannan kyauta ce daga shaytan. To gyangyaɗin biyu daban ne, gyangyaɗin sallah shaytan ne, gyangyaɗi a lokacin da za a yaki daga Allah ne. Akwai labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi ma Allah ya kare ya dasa gare shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce ma kana fina farisun yawm Badrin ghayra Miqdad bin al-Aswad. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, mutum ɗaya yake da doki, duk sahabban manzon Allah mutum ɗaya shine al-Miqdad bin al-Aswad. Wa laqad ra'aytuna wa ma fina illa na'im. Manzon Allah ya yi addu'a, shikenan kuma sai suna ta bacci. Sahabbai suka yi bacci kafin a gwabza yaki washe gari. Sayyidina Ali ya ce illa Rasulullah, babu wanda bai yi bacci ba a wannan dare sai manzon Allah. Qa'iman ila shajara, manzon Allah yana tsaye ga wata bishiya, yusalli, yana ta nafila, wa yad'u hatta subha. Manzon Allah yana nafila yana roƙon Allah har gari ya waye. Manzon Allah bai yi bacci ba, amma duk sahabbai sun yi bacci. Dama abin da ya roƙa musu kenan, Allah ya ba su kwanciyar hankali, shikenan suka yi ta bacci. Shi kuma manzon Allah yana ta roƙa musu Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin na 3330, wanda wannan shi ke nuna maka tasirin son Allah. Matukar kana son Allah, to Allah ba zai watsi da kai ba. Duk masoyin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimaka masa a kowane yanayi ya samu kansa. Haka nan in ka tashi yin addu'a, ka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shine as-sana'u alaihi awwalan, ka fara yabo ga Allah qabla du'a. Manzo Allah ya fara yabon Allah Tabaraka wa ta'ala sannan yayi addu'a, wanda akan wannan tsari yasa malamai suke karantar da mu ladabin addu'a. Farko kai yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kai mar kirari, kai salati ga manzon Allah, sannan sai ka gabatar da addu'arka. Kamar Ibn Qayyim Jawziya cikin Madarijus Salikin, mujallal na farko shafin 48, yayi magana akai, ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da zai yi addu'a a haka yake, tsarin addu'a sa kenan, yana fara yabo ga Allah sannan ya kawo buƙatar shi. Ka dubi wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a yaƙin Uhud, allama Allah ibadahu kayfiyata su'ali, wanda Allah da kansa shi ya koya mana. Domin ka dubi tsarin Fatiha, Fatiha farkon ta ba roƙo ba ne, yabo ne ga Allah. Sai a tsakiyar ta aka samu addu'ar ta zo, wato sai da aka fara gabatar da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce shi kansa Allah shi ya koya mana yadda ya kamata mu yi addu'a. Ba wai ka ce Allah ba ni kawai ba, ka fara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amarahum an yuqaddimu bayna yadayhi hamdahu was sana'a alaihi wa tamjidahu. Kai ma Allah godiya akan abin da ya baka da farko, la in shakartum la azidannakum. Domin wani addu'a sama wato kamar goranta ma Allah yake, maimakon Kai godiya ga Allah da farko, sai ya zama to ka roki Allah kai tsaye, sai ya zama tamfar kana margori. Allah baka taɓa bani kuɗi ba, ka bani yanzu. Sai kaga wannan shirme ne. Farko abin da ya kamata shine ka ce Allah kayi min kaza, kayi min kaza, ko ka ƙirga ni'imomin da ya maka. In ka ƙirga ka ce to Allah ina neman ƙari, sai Allah ya baka. Amma duk mutumin da zai goranta ma Allah ko ya rena ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, to ba zai samu ijaba ba. Sannan ka yi yabo ga Allah, ka yi salati ga manzon Allah. Fahatani wasilatani ila matlubihi. Duk wanda zai yi godiya ga Allah, yayi yabo ga Allah, sannan ya roki bukatarsa, ya cimma hanyar da zai samu biyan buƙata. Sannan kai tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa yanda wannan addu'a ta zo mana. Wannan addu'ar hakika addu'a ce muhimmiya, saboda haka yasa Sayyidina Umar ya riƙe ta. Allah ya kara yadda sa gare shi. Wanda labarin sa yana a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Addu'an nan da muka karanta da Annabi yayi a lokacin da aka tafi yaƙin Uhud, Sayyidina Umar yana yin ta idan yana sallar jami'i. Al-Imam Baihaqi ya kawo hadisin sa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu sahihan mawsula, ya ce hadisi ne ingantacce, isnadin sa ya isa ga Sayyidina Umar, ya taho haka hanyar Ubayd bin Umair. Al-Imam Baihaqi ya tabbatar gaskiya ne. Sayyidina Umar tun ranar da manzon Allah ya wannan addu'a a yaƙin Uhud sai ya riƙe addu'an nan. Sayyidina Umar ya haddace, saboda haka idan yana limanci sai yana sawa. Me ya faru zamanin sa? Saboda riko da wannan addu'a sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma shugabancin Sayyidina Umar albarka. Allah ya sanya ma mulkin sa albarka. Har Sayyidina Umar ya bar duniya bai ga abin da ya bata masa rai dangane da mulkin shi ba. Allah ya kare ya dasa gare shi. Ubayd bin Umair ya ce inna Umar radiyallahu anhu qanata ba'da ruku. Sayyidina Umar sai yana yin alqunut idan an dago daga ruku'u, yana yin alqunut a sallah, wanda yana cikin dalilai da suka sa mazhabar al-Imam Malik suke riko da alqunut musamman a sallar asubahi. Yana cewa Allahumma ighfir lana wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wa alif bayna qulubihim. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa mu'minai maza da mata, ka gafarta wa musulmai maza da mata. Allah ka hada zukatansu, wa aslih zata bainihim, Allah ka shirya tsakaninsu, wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim, Allah ka ba su nasara akan maƙiyanka kuma maƙiyansu. Sai ya ce Allahumma la'an kafarata ahlul kitab, ya Allah ka la'anci kafiran ahlul kitab. In ka lura cikin addu'a da muka karanta Allahumma qatil, manzon Allah ya faɗi haka. Sai na Umar ya ce Allahumma la'an kafarata ahlul kitab alladhina yasudduna an sabilika, ya Allah ka la'anci kafirai daga cikin ahlul kitab waɗanda suke hana mutane bin addininka, wa yukazzibuna rusulaka, kuma suke ƙaryata manzanninka, wa yuqatiluna awliya'aka, kuma suke yaƙan masoyanka. Allahumma khalif baina kalimatihim, Allah ka raba tsakanin, wato ka raba tsakanin maganganunsu, wato Allah ka raba tsakaninsu, wa anzil wa zalzil aqdamahum, Allah ka girgiza sawayensu, wa anzil bihim ba'saka alladhi la tarudduhu anil qawmil mujrimin, Allah ka saukar musu da azabarka wanda baka kawar da ita ga masu laifi. Sai na Umar ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nufni alayka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruka. A wata riwaya ya ce yakfuruka. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa laka nas'a wa nahfidu wa nakhsha azabaka al-jidda wa narju rahmataka in azabaka bil kafirin mulhaq. Wannan addu'ar Sayyidina Umar ne, wanda in ka lura tsarinta shine ya taho addu'ar ta al-qunut da ake a littafin mazhaba ta al-Imam Malik. Kuma hadisin Sayyidina Umar ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil mujallal nabi shafi 170, kamar yadda al-Imam Bayhaqi ya tabbatar da isnadin hadisin. Me dalilin da yasa Sayyidina Umar ya ɗauki wannan addu'a? Saboda albarkanta. Addu'a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da za a yi yaki, hakika addu'a ce muhimmiya wanda yana da kyau musulmi ya haddace ya riƙa gabatarwa. Ba lalle ne sai za a yi yaki ba. Sai babi na gaba, babi na 292, addu'a indal karɓ.
Babin addu'a idan musibar ta riga ta auku, wato lokacin tashin hankali shine alkarb. Inda alkarbi, lokacin tashin hankali, lokacin da aka shiga damuwa shine alkarb. Ga addu'a lokacin da aka shiga damuwa. Kaga waɗancan addu'o'i da muka karanta dole rigakafi ne, amma nan fa idan an musiba ta riga ta auku, ta riga ta shiga damuwa, to wace addu'a za ka yi? Waɗancan kafin a shiga damuwar ake yi, mu bambanta su da wannan. Waɗancan addu'o'i da muka karanta in kana yi kana samun garkuwa ne, kana samun wato kariyar Allah, kada ma mutum ya shiga damuwa din. Amma daga nan idan damuwar ta same ka, me ya kamata ka yi? حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي العالية، أبو العالية شيء رفيع بن مهران، عن ابن عباس. Har yanzu mun kawo hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kare yadda gare shi da mahaifinsa. قال عبد الله بن عباس ya ce kana النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب. Annabi ya kasance yana addu'a a lokacin damuwa. La ilaha illallah al-azim al-halim. Babu abin da ke cancanta a bauta mafaci Allah mai girma, Allah mai dauriya. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi. Babu abin da ke cancanta a bauta masa face Allah. Allah shi ke da ikon sammai, shi ke da iko da ƙasa. Wa rabbul arshil azim, kuma Allah shi ke da iko da al'arshi mai girma. Hadisin zai sake kawo shi a gaba. Bari mu karanta na gaba. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا عبد الملك بن عمرو القيسي قال حدثنا عبد الجليل بن عطية القيسي عن جعفر بن ميمون التميمي قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر. عبد الرحمن بن أبي بكر يا صحابي، babansa shine Abu Bakra. Abu Bakra asalin sunansa ba Abu Bakar ba, Abu Bakrata. Asalin sunansa Nufai bin Haris As-Saqafi, mutumin Ta'if. Yaron ya tambayi babansa, ya abaci, ya kai baba, inni asma'uka tad'u kulla gadatin, ni ina jinka kana wata addu'a kowace safiya, kana cewa Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a jikina, Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani lafiya a jina, Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya a ganina. La ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta abota maface kai. Tu'iduha salatan, kana maimaita wannan addu'a sau uku, hina tumsi, a lokacin da kai yammaci, wa hina tusbihu, haka lokacin da kai safiya, salatan, kana yi sau uku. Kaga yaron yana da kulawa, har ma ya iya kiyaye addu'ar da mahaifinsa yake da safe da yamma. Wa taqulu, kuma kana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, ya Allah ina neman tsarinka game da sharrin kafirci da talauci. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarinka game da azaban kabari. La ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta abota mu face kai. Tu'iduha salatan, wannan addu'ar ma kana maimaita ta sau uku, hin tumsi, lokacin da kai yammaci, wa hin tusbihu salatan, haka lokacin da ka wayi gari kana addu'an nan sau uku. Yaron yake tambayan babansa, wato kamar hikima ce, bai ce ma baban me ya hujjanka ba, wannan kalmar babu ladabi a ciki ko? Kaga bai ce me hujjarka baba, kaga akwai rashin kunya. Sai ce na ji kana yin haka sau uku da safe, sau uku da yamma, kuma na ji wata addu'a ma sau uku da safe, sau uku da yamma. Sai ya shiru. Baban ya gane, sai ce na'am ya bunayya, haka ne ya kai ɗana, sami'tu Rasulullah yaqulu bihinna, na ji manzon Allah yana faɗin su, wa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi, kuma ni ina son in sunnanta da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ina son in yi riko da sunnar Manzon Allah. Kaga ya tabbatar abin da yake yi ya ji shi ne daga wajen wane? Wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka waɗannan addu'o'i hakika suna da muhimmanci ƙwarai, kamar rigakafi ne su ma. Allah ka ba ni tsaro ta jikina, shine afi, wato Allah ka kuɓutar da jikina daga fitina, ka kuɓutar da jina daga wata fitina ko musiba, ka kuɓutar da ganina daga wata fitina ko musiba. La ilaha illa anta.
Da yamma kai addu'a, Allah ina neman tsarin ka game da sharrin kafirci. Kai wannan addu'a da yamma, kai da safe. Allah ina neman tsarin ka game da kafirci, ina neman tsarin ka game da talauci. Da yamma kayi, da safe kayi, da yamma kayi, da safe kayi, kana kai, Allah zai kare ka. Allah zai raba ka da sharrin kafirci da kuma sharri na talauci. Sau da yawa muna shiga damuwa ne saboda mun yi watsi da sunnar Manzon Allah. Da za mu dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da mun tarar da tsira. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allah ka samu iya. To sai baban ya ƙara mishi kuma ya ce wa qala Rasulullah, kuma manzon Allah ya faɗa ya ce da'awatul makrubi, addu'o'in wanda ya shiga damuwa, domin alkarbu shine ma ya dahamul mar, damuwar da take zuwa wa mutum kwatsam ita ce ake kira alkarbu da larabci. Mimma ya'khudhu bi nafsihi wa yaghummuhu wa yuhzinuhu, damuwar da tana iya sa ka rasa ranka, shine damuwa da take faɗo wa mutum, mutum bai yi tsammanin ta ba. Bakin ciki mai tsanani ya samu mutum, wannan shi ake kira alkarbu. Irin wannan tashin hankali in ya same ka nan take ga addu'an da zaka yi. Ka samu bakin ciki, ka ji labari mara daɗi ko ya shafi dukiyarka ko iyalinka ko ƴaƴanka, dan yana faruwa da mu yau da kullum. Abinda baka san shi ba kurum kwatsam sai gashi ya faɗo, labari ya iso gare ka, labari mara daɗi yana zuwa maka. Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahmaka nake fata, wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Allah kada ka dogarar da raina makaina gwargwadon kiftawar ido, kar ka banni in ji da kaina, shine la takilni ila nafsi. Allah kar ka banni in ji da kaina tarfata ainin gwargwadon kiftawar ido. Wato Allah ka ɗauki ɗawainiyar al'amura na, kar ka banni in yi wa kaina dan ba zan iya ba. Wa aslih li sha'ani kullahu, kuma ka gyara min al'amari na baki ɗayansa. La ilaha illa anta. Wato ba abin da ke cancanta abota mu face kai. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babu ma yaqulu idza asbaha. Malamai da yawa sun kawo hadisin nan, wato hadisin Abu Bakar Nufai ibn al-Harith as-Saqafi. Saboda haka zaka ga wannan yana cikin addu'o'i da ya kamata a ce mutum yana zikirin safe da zikirin yamma, zaka riƙa ganin shi saboda addu'an ta inganta. Amma in banda al-Imam Bukhari shi da ya kawo wala takilni, in ka lura da addu'a, Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahmaka nake fatan samu, wala takilni ko wala takilni wawu.